Alhamdulillah. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin irin yadda sojojin saman ƙasar ta Najeriya suka dai zazzagawa 'yan tada kayan bayan nan ta Lakurawa, aka musu ruwan bama-bamai, inda dai a halin da ake ciki dai Lakurawa an tarwatsa sansanin su da ke jihar Kebbi, inda dai suka fara guduwa suka bazama cikin daji. Ha kuma zalika dai zare ku ji irin tarin shanukai da kuma wasu muggan makamai da jami'an tsaron sojojin ƙasar ta Najeriya suka dai samu nasarar kwatowa daga hannun 'yan ta'addan ta Lakurawa da dai suka jima suna addabar al'umma. Shi sa dai masu sauraro, don Allah za dai mu so da ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin. Ha kuma zalika dai za dai ku jin irin kira da ƙasar ta Nijar ta yi wa ƙasar ta Rasha domin saka hannun jari. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, idan wannan shine farkon kama mana ziyara wannan ta tawo mai albarka, za dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Mayakar ƙungiyar 'yan ta'adda da ya kira da suna Lakurawa sun haɗu da fashin hukumomin tsaron Najeriya yayin da ake korar fatattakar su daga cikin ƙasar ta Najeriya baki ɗaya. Dakarun sojan ƙasa na shirin Operation Fansan Yamma da na sama da ke ƙarƙashin farautar Mujiya sun haɗa wa Lakurawa zafi a cikin jihar Kebbi. Jaridar Zaga Zola Makama ta tattaro cewa an yi wa Lakurawa taron dangi, aka riya kai musu harare a shirin da rundunonin tsaron Najeriya ke yi na hallaka su, inda dai aka musu zazzagan wuta ta sama da ƙasa. Hukumomin tsaron ƙasar nan ta bakin ministan tsaro Muhammadu Badaru Abubakar sun tabbatar da cewa ba za su yi wa Lakurawa sauƙi ba a cikin ƙasar ta Najeriya. Haka zalika dai shi ma dai NSA na ƙasar, wato Nuhu Ribadu, mai taimakawa shugaban ƙasar a fannin harkokin tsaro, Nuhu Ribadu ya bayyana kan cewa tabbas Lakurawa ƙarshen su ne ya riga da ya zo da har suka bari al'umma ma suka san da su, domin insha Allahu nan da 'yan kwanaki kaɗan sai an kawo ƙarshen Lakurawa ma baki ɗaya. Gidan jaridar The Cable ta wallafa cewa dakarun sojojin sama da na ƙasar Najeriya sun kora 'yan ta'addan Lakurawa da ke da sansani a sassan Kebbi. Harin da aka kai kan sansanin mayaƙan ya sa sun fara guduwa zuwa iyakar Benin da kuma jihar Kwara bayan ruwan wuta da ya fi ƙarfinsu, inda dai sojojin suka zazzaga musu wuta ta sama da ƙasa. Rundunar tsaron ƙasar nan sun yi nasarar ƙwace shanu da wasu kayayyakin da aka kama a sansanin Lakurawa bayan an farmake su. Rahoton na baya cewa akwai yiwuwar waɗanda aka kora su nutsa kudancin jihar Kwara wurin Ilesha Bariba, inda za su ƙara haɗuwa a can da kuma gudanar da wasu mummunar aika-aikansu a wannan yankin. A halin da ake ciki dai Lakurawa dai sun kwashi kashinsu a hannu a jihar Kebbi, yayin da dai suka fara garzayawa zuwa yankin can ƙasar ta Benin da kuma yankin Kwara. An jihar Kebbi dai da dama dai suna cikin alkhairi dumu-dumu yayin da suka kasance a cikin farin ciki. Amma kuma duk da haka dai wasu fa gani suke fa matuƙar idan wannan abin da sojojin suka yi kamata su ƙara ƙaimi, matuƙar idan za su ci gaba da irin wannan ragargaza to fa tabbas ba ma 'yan Lakurawa ba, hatta su karar kansu 'yan bindiga da 'yan Boko Haram sai an shafe tarihinsu a Najeriya a cikin watanni ɗaya kacal. Kazalika dai gwamnatin tarayya ta ce ta shirya, ta ce a shirye take ta kakkaɓe ƙungiyar Lakurawa baki ɗaya. Gwamnatin tarayya ta ce 'yan Najeriya su kwantar da hankulansu bayan ɓallar sabuwar ƙungiyar 'yan ta'addan ta Lakurawa. Ƙungiyar 'yan ta'addan ta ja hankulan manyan arewa da sauran masu gwagwarmaya a yankin, inda ake nemi gwamnatin tarayya ta ɗauki matakan gaggawa. Tattaunawa da ta keɓanta da BBC Hausa, ministan tsaro Muhammad Badaru Abubakar ya ce hukumomin tsaro ba za su zura ido suna kallon Lakurawa a cikin ƙasar ta Najeriya ba. Ministan tsaron Najeriya Muhammad Badaru Abubakar ya ce rundunar sojin ƙasa ta fara tattaunawa da jami'anta da ke bakin daga kan yadda za a kawo ƙarshen Lakurawa. Ya ce ana duba yiwuwar ƙara yawan sojoji a jihohin da sabuwar ƙungiyar 'yan ta'addan ke da ƙarfi tare da hana su yaɗuwa zuwa sassan arewa ta yamma da ke cikin ƙasar ta Najeriya. Gwamnatin tarayya ta ce akwai wasu ƙarin matakan da bata bayyana ba waɗanda aka sa a gaba domin kakkaɓe Lakurawa kafin su yi ƙarfi a cikin Najeriya. Ministan tsaron Najeriya Muhammad Badaru ya buƙaci addu'o'in 'yan ƙasa domin a cewar sa hakan zai taimaka wa ƙoƙarin dakarun sojoji na ƙasar ta Najeriya. Ya bayyana kan cewa tabbas in aka ci gaba da yin addu'o'i to fa tabbas za a iya kawo ƙarshen Lakurawa nan ba da jimawa ba, kuma kazalika za a ƙara wa sojojin ƙasar ta Najeriya ƙarfi, musamman ma dai waɗanda suke yankin jihar Kebbi da kuma waɗanda suke yankin jihar Sokoto.
Sojin Najeriya ta ƙaddamar da harare kan ƙungiyar 'yan bindiga ta Lakurawa da ta kulla a wasu sassan jihohin Kebbi da Sokoto na arewa maso yammacin ƙasar. Rahotanni daga yankin ƙaramar hukumar Augi na jihar Kebbi sun ce sojojin ƙasar sun shiga wuraren da 'yan ƙungiyar suka kakkafa suka kan kamfar sansanoni tare da lalata su. Sojojin sun kuma kori Lakurawa a dazukan ƙaramar hukumar tare da kuɓutar da wasu daga cikin dabbobin da masu gwagwarmaya da makaman suka sace. Matakin na zuwa ne ƙasa da mako ɗaya bayan da 'yan ƙungiyar suka yi artabu da mutanen garin Mera na yankin ƙaramar hukumar tare da kashe mutum 15 da kuma sace shanu masu tarin yawa. Shugaban ƙaramar hukumar Augi, Honorable Yaya Muhammad Augi, ya ce da cewa bayan dakarun ƙasar sun soma ƙaddamar da harare kan ƙungiyar, yanzu haka an soma samun gagarumar nasara. Ya zuwa yanzu bayanan da muke samu shine sojojin Najeriya sun fatattaki 'yan ƙungiyar Lakurawa a duka faɗin ƙaramar hukumar mu ta Augi. Yanzu babu ko mutum guda daga cikinsu da yake cikin kowane yanki na ƙaramar hukumar mu, kamar dai yadda wato Honorable Yaya Muhammad Augi ya bayyana. Sojoji sun yi ƙoƙari sun shiga daji, sun bi su har inda suke, sun fatattake su daga inda suka yi sansani. Bugu da ƙari sun kuma ƙwato shanun da waɗannan mutane suka sace a garin Mera a ranar Juma'a da ta gabata. A cewarsa, mutanen yankin sun samu kwanciyar hankali daga barazanar Lakurawa da aka kwanan nan ke damun su. Mutanen garin Mera da ke yankin ƙaramar hukumar ta Augi, waɗanda suka fuskanci harare 'yan ƙungiyar a baya-bayan nan, har ma Lakurawa suka kashe musu mutum 15 a makon da ya gabata, sun ce sun shaida farmakin da sojojin suka ƙaddamar kan 'yan bindigar. Mutanen garin sun kuma ce sun gamsu da matakan da sojojin ƙasar suka ɗauka don ganin sun murƙushe 'yan ƙungiyar. Yariman Mera, wadda kira suna Bashir Isa, ya shaida wa manema labarai cewa tun a ranar da Lakurawa suka ƙaddamar da hari kan garin nasu, aka kai sojoji garin domin samar da zaman lafiya. Tun ranar da suka kaddamar da harin, wallahi a ranar ma da sojoji muka kwana a garinmu, kamar da yadda Yariman Mera Bashir Isa ya bayyana. Kuma tun daga ranar Litinin suka fara kaddamar da harare a cikin dazukan ƙauyukanmu, suna fatattakar waɗannan 'yan bindiga. Ya kuma ƙara da cewa sojojin sun kwato duka shanun mutanen garin Mera da 'yan bindiga so ƙwace, har ma wasu waɗanda ba na 'yan garin ba, sojoji sun samu nasarar kwato su. Wani mutum da sojojin so kwato shanunsa daga hannun Lakurawa mai suna Musan Dila ya yaba wa sojojin ƙasar bisa namijin ƙoƙarin da ya ce sun yi wajen tabbatar da tsaro a yankin nasu. Ya ce dole ne mu yaba wa sojojinmu bisa abin da muka gani na tsaro, kuma jami'an tsaron suna nan suna aiki ba dare ba rana a wannan yanki namu. Ya kuma ƙara da cewa a yanzu hankulan jama'ar garin ya soma kwanciya, domin har sun fara fita ayyukansu na yau da kullum kamar girbin hatsi da yankan shinkafa, waɗanda a baya ce ba sa iya yi saboda fargabar 'yan ta'addan Talakurawa. Yayin da sojojin Najeriya ke fatattakar 'yan wannan ƙungiyar Talakurawa, abin fargabar shine wurin da suka koma. A baya dai an sha fatattakar 'yan bindiga daga wasu dazukan jihohin Zamfara da Katsina, amma sai su koma dazukan Birnin Gwari da ke jihar Kaduna ko wasu dazukan jihar Neja. To shine dai ma yanzu inda wasu suke fargaba akan cewa duk da an tarwatsa su a nan yankin karamar hukumar Augi, to ana tsoron kada kuma su ƙara komawa wasu sassan arewacin ƙasar ta Najeriya, inda nan ma suke zama barazana ga al'ummomin yankin, inda suke kai musu harare tare da sace mutane domin neman kuɗin fansa. Lamarin da ya sa tsohon gwamnan jihar Malam Nasir El Rufa'i ya nanata cewa idan ana son kakkaɓe matsalar 'yan bindiga a yankin arewa maso yammacin Najeriya, to dole ne a ƙaddamar da farmakin bai ɗaya a duka jihohin yankin da ke fama da matsalolin tsaron. Yana mai cewa kan zai hana 'yan bindigar yin ƙaura daga dazukan da aka fatattake su domin komawa wasu dazukan. Amma matuƙar idan wai za a dinga kai hari ne wannan dazukan, to fa tabbas su kuma 'yan bindigan suna iya ɓulla su ma su ƙara komawa wani gefen, domin fa 'yan ta'adda kusan kullum dai su ma yadda gwamnati take lissafi da jami'an tsaro, su ma fa haka masu ɗaure musu gindi suke lissafa musu komai da kuma ba su shawarwarin da ya dace.